Wallahi ban sani ba.
Ana ta ya ƙara na huɗu ne.
I don't know.
An ce the groom to his daughter is his student at an Islamic school where Muhammad Awal teaches.
Kin ce amara ne?
The groom. Ko?
Mhm.
Ai angon kenan, ko?
Eh.
To his daughter is his student at an Islamic school where Muhammad Awal teaches. Inda yake koyarwa ko? Angon.
The groom to his.
Eh, daughter. Angon 'yar tasa ko?
Eh. Haka ne.
Student ne a makarantar da yake koyarwa.
Yawwa. Ƙwarai.
'Yarsa ce ya biki kenan. Ni na ci ma ko shi ne ƙara aure. Mana nuna mutumin ashe ba shi ne ya ƙara auren ba, 'yarsa.
A'a, ya ƙara aure mana.
Ya ƙara aure. 'Yarsa ta yi
Ya yi aure kuma ya
Shi yasa na ga abin ne yayin da saboda ina ciki na ga an ce wai angon yarinyar a nan yake student ne a makarantar da yake koyar.
Ya yi suna.
Abu uku ya haɗa har da 'yarsa da shi da a lallai wannan mutum.
Eh. The big one.
Kai.
The big man. The big man. The big man. In na tashi uku zan haɗa gama abin sunan ma na takardun suna.
Ina to kayan suna, ina su dubulan su alkan.
Ni ba ni ba ni ma ni na dai ci abinci. Ban gani ba.
Lallai wannan da gaske yake mutumin nan.
Baba Aisha.
Ni ina cikin karanta na ga an ce kuma wai mijin 'yarsa wai a makaranta. Na ce, "Ah, shi ba daman ba shi ne ya auren ba." Kai.
Ya aure